Kitso.
Wallahi na gani kin yi kyau sosai.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jaruma Ummi Rahab ta bayyana abin da ke tsakaninta da mawaki Adam A Zango. Yar wasan kwaikwayon Kano ta bayyana cewa Adam A Zango yana matsayin uba ne a wajenta. Ta yi bayanin yadda aka cire ta a cikin wani fim ba ta yi tsammani ba. Yar wasan kwaikwayo ta masana'antar Kano Ummi Rahab ta yi magana kan dambaruwar da ke tsakaninta da ɗan wasan kwaikwayo kuma mawaki Adam A Zango. A hirar da ta yi da Daily Trust, Ummi Rahab ta bayyana cewa Adam A Zango ya cire ta daga wani fina-finansa da ya kamata a ce ta fito a ciki. Amma a ra'ayin jarumar ta ce wannan ba komai ba ne, saboda a matsayinsa na ubangidanta yana da ikon ya cire ta a dukkanin fim ɗin da ya ga dama. Yayin da aka tambaye ta kan lamarin cire ta a fim, sai ta ce gaskiya haka ne, amma wannan ba komai ba ne tunda yana da ikon ya saka ni ko ya cire ni daga dukkanin fim ɗin da ya ga dama. Babu shakka ina ɗaya daga cikin waɗanda aka shirya za su fito a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango, wato Farin Wata Sha Kallo, wanda ake nuna a YouTube, amma ban san dalili ba, kawai na ga an cire ni. Jaruma Ummi Rahab ta kara da cewa Adam A Zango na kishi ne kawai saboda ya ga tana soyayya da wasu sabaninsa, duk da yayi ƙoƙarin hana ta. A cewar ta, Adam A Zango yana matsayin uba ne a gare ta, amma da alamu bai fahimci hakan ba. Ta ce na faɗa wa waɗansu aminai na cewa Adam A Zango yana kishi ne saboda ya ga na fara soyayya da waɗansu samari, yayi ƙoƙarin hana ni, amma na nuna masa shi fa uba ne. Da ya ga ba zan yarda da ra'ayinsa ba, kawai sai ya fara yi min bore. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan jawabi nata. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta mu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.
Eh, hello. Yanzu na tashi.
Eh, now.
Ni ma yanzu na tashi.
Wallahi ba ta tashi ba.
Wallahi yanzu na tashi, kaina ma ciwo yake da na tashi nan.
Amu alaikum salam. Aliyu. Lafiya lau, ina Kasi? Ga Kasi nan ma ya shigo.
Ina Kasi, Kasi.
Kasi! Bari in kira miki Kasi ku gaisa.
Gaskiya da ya kamata dai, saboda na daɗe ban gansu ba, na yi mishin naku.
Wallahi mu ma mun yi missing na.
Eh.
Ina Jidda?
Wai ta tafi ta yi wanka.
Wanka me yasa? Ba mu gama magana ba.
To ya Salim ya ce ba mu gama magana ba za ki tafi? Ni fa ban da lafiya ba, ban da lafiya fa ya Salim, ya Salim ban da lafiya.
Na san da yake miki ciwo ba sai kin faɗa ba. Kin san ana kallon mu ko?
Ya kamata dai gaskiya dai a zo tafiya.
Jidda, ki ja wa yarinyar nan kunne.
Zan ja mata ya Salim, ai ina kan ja mata.
Yau. Ke to. Yauwa, control. Na gaya mata dai. Wallahi tallahi.
Ta ni ma da ban na sani.
Yauwa, to na gaya miki dai.
Gaskiya dai ya kamata da I control. I control.
I mean
Eh, control.
control, yauwa.
Ya Salim, zan dawo da X-Max.
Wa za ta dawo da X-Max in za ta tashi tahowa.
Allah. Eh, gaskiya Allah ya taimake ki. Ah, ba sai kin tona mata asiri ba tukunna.
Ya Salim.
To ai ta ita da kanta ma ta faɗa ma wa kanta.
Yawwa ba
Da ta Ita da kanta ma ta riga da ta tona wa kanta asiri.
Eh, ita ma kanta ta huta tunda in ta yi hoton ma kafin a tura mata ran shi ya ɓaci.
Ai duk wanda zai hoto a wayata ya bani in yayi, wallahi kafin ni dai in tura mishi. Baka san ko ina balle ka tura, to kaga sai in ta jawo mutum ki.
Shi ne ai. Sai an jira dole.
Akwai wani hotonta. Ina ga ma ta tura shi ko ba.
Kafin ku saki layi.
Ya Salim, na yi kitso.
Wallahi na gani kin yi kyau sosai.
Wallahi tallahi ko tun da ban yi ba lokacin da ake yi min.
Eh.
Ya Salim, an ji ana mata makeup, da a Kano ake mata makeup an aske mata, za ka ji magana. Ana yi mata makeup, ana aske mata gira, shiru ta ko magana ba ta yi ba.
Kalli, aiki za mu yi.
Yasa? Eh.
Aiki za mu yi kuma in ban tsaya aka yi min aka cire min ba. Ita ba za ta iya yi da gidana ba saboda ya cika da yawa.
Eh.
Ta ce ta roƙe ni, ta ce don Allah in bari ta yi saboda bidiyo za a yi, kaga ka a ce ba ta yi abu mai kyau ba. Shine na tsaya ta aske min gidana, amma ba da haka ba ai ba wanda ya isa.
Eh. Gaskiya da biki bari ba ma da biki yadda ba.
To dan dai bidiyo kawai za a yi, kuma ma ɗan kaɗan aka taɓa min.
Na gani ba ta taɓa da yawa ba. Kaɗan aka taɓa.
Ina wannan?
Yayi kyau.
An ta siya fa.
Gida ba. Tana can tana bacci.
Mhm. Wanka ita haka ta gani ta kale ta eh na yanzu na tashi ma.
Eh na.
Ni ma yanzu na tashi.
Ah. Wallahi ba ta tashi ba.
Na yanzu na tashi kaina ma ciwo yake tashi.
Amu alaikum salam. Aliyu. Lafiya lau, ina Kasi? Ga Kasi nan ma ya shigo.
Ina Kasi Kasi.
Kasi! Bari in kira miki Kasi ku gaisa.
Gaskiya da ya kamata dai saboda na daɗe ban gansu ba, na yi missing na.
Wallahi mu ma mun yi missing na.
Eh.
Ina Jidda?
Wai ta tafi ta yi wanka.
Wanka me yasa? Ba mu gama magana ba.
To ya Salim ya ce ba mu gama magana ba za ki tafi. Ni fa ban da lafiya ba, ban da lafiya fa ya Salim, ya Salim ban da lafiya.
Na san inda yake miki ciwo ba sai kin faɗa ba. Kin san ana kallon mu ko?
Ya kamata dai gaskiya dai a yi gaskiya.
Jidda, ki ja wa yarinyar nan kunne.
Zan ja mata ya Salim, ai ina kan ja mata.
Yau, ke to yauwa, control. Na gaya mata dai. Wallahi tallahi.
To ai ni ma da na sani.
Yauwa, to na gaya miki.
Gaskiya dai ya kamata dai a yi control.
Ai,
I control.
ai me?
Eh, control.
Control, yauwa.
Ya Salim, zan dawo da X-Max.
Wa za ta dawo da X-Max in za ta tashi tahowa.
Allah. Eh, gaskiya Allah ya taimake ki. A ba sai kin tona mata asiri ba tukunna.
Ya Salim.
To ai kawai ita da kanta ma ta faɗa ma wa kanta.
Eh,
Ita da kanta ma ta riga da ta tona wa kanta asiri.
ita ma kanta ta huta tunda in ta yi hoton ma kafin a tura mata ran ya ɓaci.
Ai duk wanda zai yi hoto a wayata ya bani in yayi wallahi kafin ni dai in tura mishi baka san kwat ina balle ka tura, to kaga sai to
Shi ne ai. Sai an jira dole.
akwai wani hoton ta ina gama.
Mm. Ta tura shi ko kuma ku saki layi.
Ya Salim na yi kitso.
Wallahi na gani kin yi kyau sosai.
Wallahi tallahi ko tun da ban yi ba lokacin da ake yi min.
Eh.